Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A babban labarin namu na yau za ku ji yadda yaƙin kasuwanci ya ƙara tsananta tsakanin ƙasashe biyu mafi tattalin arziki a duniya. Da farko dai Amurka ce ta fara ƙaƙaba wa China da sauran ƙasashen duniya haraji. China ita ma ta mayar da martanin haraji na kashi 34 cikin 100, wanda hakan ya fusata Donald Trump ya ƙara yawan harajin zuwa 104 cikin 100. Ita ma China ta ƙara yawan harajinta daga 34 zuwa 84 cikin 100. Bayan Trump ya ɗage harajin da ya ƙaƙaba ƙasashen duniya zuwa nan da kwana 90, Trump ya ƙara laftawa China haraji da kashi 125 cikin 100. Ko ina wannan yaƙin tattalin arzikin duniya zai kai mu? Za ku ji ƙarin bayani, amma kafin nan ga wani kanun labaran. Yayin da Amurka ke ƙaƙaba sabbin takunkumai kan ƙasar Iran, Tehran ma na ci gaba da faɗaɗa damar amfani da jiragen sama marasa matuƙa a kusa da iyakokinta. Za ku ji yadda Iran ta sake bayyana sabbin jiragai marasa matuƙa da ta ƙera, wanda tuni har ta fara tura su zuwa ƙasar Rasha don amfani da su. Yanzu bari mu fara da batun yaƙin kasuwanci tsakanin ƙasar Sin wato China da kuma Amurka. Donald Trump ya ƙara matsawa Beijing lamba. A cikin kwana biyu kacal ya ƙara harajin kaya da ake shigar da su zuwa Amurka daga China har sau biyu. Yanzu haraji na kan kayayyakin shigo kan ƙasar China Amurka ya kai kashi 125. Wannan shine mafi girma a duniya. Duk wani abu da zai shigo daga ƙasar China zuwa Amurka zai fuskanci harajin kashi 125 cikin 100. Shugaban Amurka ya nuna wa ƙasar China wariya, ya ce babu wani lokaci na dakatar da harajin wa ƙasar. Sai dai a lokaci guda kuma yana da yaƙinin cewa ƙasar Sin na son ƙulla yarjejeniya da shi. Ƙasar Sin na son ƙulla yarjejeniya, kawai ba su san ta yadda za su fara ba ne.
China wants to make a deal. They just don't know how quite to go about it. You know, it's one of those things that are quite.
Ka san dai irin waɗannan abubuwan, mutane ne masu alfahari.
They're proud people.
Shugaba Xi mutum ne mai alfahari.
And President Xi's a proud man.
Na san su sosai kuma ba za su yadda su fara ba, amma za su gano hanyar da za su bi.
I know him very well. And they don't know quite how to go about it, but they'll figure it out. They're in the process of figuring it out, but they want to make a deal.
A halin yanzu suna cikin ƙoƙarin gano hanyar ne, amma suna son ƙulla yarjejeniya.
In the process of figuring it out, but they want to make a deal.
Don haka Trump bai cire rai ba, yana da tabbacin cewa ƙasar Sin na son ƙulla yarjejeniya, amma Xi Jinping bai san yadda zai nemi hakan ba. Wannan zai iya zama gaskiya ko akasin haka. Abin da za mu iya cewa shine Xi Jinping yana da amsa, kuma ya isar da ita cikin ƙarfi da fahimta. Ƙasar Sin na mayar da martani a kowane mataki. A zagaye na farko, Trump ya ƙaƙaba harajin kashi 54 cikin 100 kan kayayyakin China, sai kuma Sin ta mayar da martani da harajin kashi 84 cikin 100 kan kayayyakin da ake shigo da su daga Amurka. Wannan ya fusata Trump, wanda ya ƙara tsananta lamura, ya ɗaga haraji zuwa kashi 125. Amma Beijing bata nuna tsoro ba, tana mayar da martani ta hanyoyi da dama. Misali, ƙasar Sin ta garzaya zuwa ga hukumar WTO, wato hukumar kasuwanci ta duniya, kan matakin da Amurka ta ɗauka. Wannan hukuma na da alhakin sa ido da tabbatar da dokokin cinikayyar ƙasa da ƙasa, amma a 'yan shekarun nan gazawarta ta fara bayyana. Don haka ƙorafin da ƙasar Sin ta shigar ta yiwu don ta nuna matsayinta ne kawai, ba wai tana sa ran wani taimako mai yawa daga WTO ba. Mataki na biyu da Beijing ta ɗauka shine tana hukunta kamfanonin Amurka. Ta taƙaita ayyukan kamfani 18 na Amurka. Yanzu za su fuskanci wahala sosai wajen yin kasuwanci a cikin ƙasar ta Sin. Wannan ya faru ne a shekaran jiya. A jiya kuma Beijing ta mai da hankali kan masana'antar fina-finai ta Hollywood. Rahotanni na nuna cewa ta rage yawan fina-finan da ake shigo da su daga Amurka. Bugu da ƙari, ƙasar Sin na da shirin kai hari kan muradan Amurka ta wasu hanyoyi daban. Ga abin da suke cewa.
仍在对中
Har yanzu Amurka na ci gaba da ƙaƙaba haraji kan kayayyakin ƙasar Sin, kuma ƙasar Sin na yin tsayin daka wajen ƙin amincewa da irin wannan danniya da zalunci. Ƙasar Sin ba za ta taɓa amincewa da matsin lamba da barazana ko cin zarafi ba. Wannan ba hanya ce da ya kamata a bi wajen mu'amalantar ƙasar Sin ba. Idan har Amurka na son tattaunawa da gaske, to ya kamata ta nuna daidaito, girmamawa da jin ƙai. Idan Amurka ta ƙi la'akari da muradan ƙasashe biyu da na al'umma baki ɗaya, tana ce kan yaƙin haraji da yaƙin kasuwanci, to lalle ne ƙasar Sin za ta tafiyar da ita har ƙarshen yaƙin.
Sun kira matakan Trump da cin zarafi da kuma barazana, sai dai amma shin ya batun tayin da Trump ke yi na sulhu? Shin Beijing na da aniyar kawo ƙarshen rikicin? Ga yadda ma'aikatar kasuwanci ta ƙasar Sin ta amsa wannan tambaya.
中方的立场是
Ƙofofin tattaunawa a buɗe suke, amma sai an gudanar da hira cikin daidaito da girmama juna. Ƙasar Sin za ta tsaya kan matsayinta har zuwa faɗan ƙarshe. Danniya, barazana da cin zarafi ba su da gurbi a cikin mu'amala da ƙasar Sin. Muna fatan Amurka za ta yi aiki tare da ƙasar Sin bisa ƙa'idar girmama juna, rayuwa cikin zaman lafiya da haɗin gwiwa da ke amfanar da duka ɓangarorin biyu. Za mu warware saɓani ta hanyar tattaunawa da shawara. Mun gode.
共赢的原则。
Ƙasar Sin dai na nuna cewa a shirye take da ta tattauna, amma ba ta da cikakkiyar yarda ga Amurka, musamman da salo irin na shugabancin Trump. Ba ta yarda cewa Trump zai yi sulhu cikin gaskiya da niyya mai kyau ba. Wannan zargi daga ƙasar Sin na iya zama abin mamaki ga wasu, ganin tarihin salon siyasar ƙasar, to sai dai amma kamar yadda ake cewa alhaki kwikwiyo ne. Babban abin takaici a nan shine wannan rashin jituwa na Amurka da ƙasar Sin ba wai kawai ƙasashen biyu zai shafa ba, duniya gaba ɗaya za ta ji jiki, saboda Amurka ce ƙasar da ta fi yawan shigar da kaya ƙasarta a duniya, yayin da ƙasar Sin ce ta fi kowace ƙasa fitar da kaya daga ƙasarta a duniya. Saɓani tsakanin ƙasashen biyu mafi tattalin arziki a duniya na iya yin mummunan tasiri ga cinikayya da bunƙasa tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Ba kamar sauran ƙasashen duniya ba, Trump bai ba wa ƙasar Sin wata dama ba, haka kuma Beijing ba ta nuna wata alamar janyewa daga matsayarta ba. Ƙasar Sin na shirin ɗaukar mataki na dogon lokaci tare da amfani da kayan yaƙin cinikayya na ƙashin kanta. Ƙasar Sin tana aiki ne akan manyan hanyoyi guda biyu. Na farko shine ƙarfafa tattalin arzikin ƙasarta, na biyu matsawa Amurka lamba. A cikin gida, Beijing na ƙoƙarin rage ruɗu a kasuwannin hannayen jari. Don cimma wannan, ta tura manyan kamfanonin gwamnati waɗanda suke da girma sosai a ƙasar. Lokacin da farashin hannayen jari na ƙasar Sin ya faɗi bayan fitar da sanarwar Trump, waɗannan kamfanoni na gwamnati sun sayi hannayen jari don tabbatar da cewa farashin kayayyaki bai hauhawa ba. Hakanan kuma babban bankin ajiya na ƙasar Sin shi ma na ɗaukar nasa mataki. Bankin ya karya darajar kuɗin ƙasar Yuan. Abin tambayar a nan shine ko ta yaya ne karya darajar kuɗin ƙasar zai taimaka? Wannan na iya sa kayayyakin da ƙasar Sin ke fitarwa da su su kasance masu arha. Wato hakan zai rage tasirin harajin Trump kan kayayyakin ƙasar. Beijing na kuma ƙoƙarin sarrafa yadda labarai suke fita. Masu tace labarai da bayanai na intanet na ƙasar Sin sun tsaurara sosai, ko da yake suna hana wasu rubuce-rubuce a kan yanar gizo game da harajin Trump da yaƙin cinikayya. Ana barin rubuce-rubucen da suke sukar Amurka, amma ana goge waɗanda ke bayyana cikakken bayani game da harajin Trump. Manufar a nan ita ce sarrafa ra'ayoyin jama'a, wato a goyi bayan ƙasar Sin kuma a nuna Amurka cikin mummunan matsayi. Wannan shine matakin cikin gida da ƙasar Sin ta ɗauka. A cikin kwanaki kaɗan masu zuwa, ƙasar Sin na iya ɗaukar matakai mafi tsanani, kuma za su iya kaiwa ga kayayyakin amfanin gona na Amurka. Wannan wani muhimmin ɓangare ne na masu goyon bayan Trump. Hakanan ɓangaren hidimomin kuɗi na Amurka na iya shiga cikin waɗanda za a farmaka. Wannan ya haɗa da bankunan zuba hannun jari na Amurka da kuma kamfanonin kula da kadarori. Wannan kuma wani ɓangare ne na masu goyon bayan Trump. Don haka manufar ita ce ta kai hari kan masu goyon bayan Trump domin su matsa wa shugaban na Amurka lamba. Wannan ba alamu ne na ƙasar da ke son cimma yarjejeniya da Trump ba. Wannan yaƙi ne na mayar da martani. Yaƙin kasuwanci tsakanin Amurka da Sin na ƙara tsananta. A wani labarin kuma za ku ji cewa yayin da Amurka ke ƙaƙaba sabbin takunkumai kan Iran, Tehran na ci gaba da faɗaɗa damar amfani da jiragen sama marasa matuƙi a kusa da iyakokinta. A cewar tashar labarai ta ƙasar Iran, sojojin Iran na faɗaɗa tare da samar da sabbin tashoshin jiragai marasa matuƙa a kan iyakokin ƙasar. Rahoton ya bayyana cewa kwamandan sojojin ƙasar na Iran ya sanar da kafa waɗannan tashoshin jiragai marasa matuƙi. Ya bayyana cewa rundunar sojin ƙasa ta Iran na amfani da makaman zamani tare da fasahohin ɗaukar nesa Da kuma harbi abin hari cikin sauƙi domin kare duk wata barazana ko shirin da ke nufin cin zarafin haɗin kan iyakokin Iran da kuma tsaron ƙasar. Kwamandan Iran ya kuma ce rundunar sojin ƙasar ta shiga fagen samar da nau'ikan tsarin UAV da kuma ƙananan jiragai marasa matuƙi. Da taimakon Allah, rundunar sojin ƙasa tana bayar da gudunmawa ga ma'aikatan tsaro wajen bunƙasa da kuma samar da jiragen sama marasa matuƙi. Tana zama wani muhimmin sashi na rundunonin sojin ƙasa, godiya ga damar samar da kayayyakin yaƙi a cikin gida. A halin yanzu muna ƙera UAVs da suka dace da buƙatun aiki daban-daban na rundunar ƙasa. Sojojin ƙasar Iran sun ƙunshi rundunar soji da kuma rundunar juyin juya hali ta addinin Musulunci, wato rundunar sojin tsaro ta musamman. Ga dalilin da yasa wannan yake da muhimmanci: ƙasar Iran na bayyana ƙarfin sojinta da shirin da take da shi a lokacin da tashin hankali ke ƙaruwa tsakaninta da Amurka kan shirinta na nukiliya. Wannan tashin hankali ya ƙara ƙarfi musamman bayan ƙaƙaba tsarin matsin lamba mafi girma daga gwamnatin Trump. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soji kan Iran. Trump ya nemi Tehran da ta amince da yarjejeniyar nukiliya da Amurka ko kuma ta fuskanci farmaki na bama-bamai. Iran ta musanta gina makamin nukiliya kuma ta ki amincewa da buƙatar Trump na tattaunawa kai tsaye. A jiya da daddare, shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana cewa ana gudanar da tattaunawa kai tsaye da Amurka, amma har yanzu Jamhuriyar Musulunci tana da shakku. Iran na da babban shakku game da aniyar Washington, kuma ana sa ran jami'ai daga ɓangarori biyu za su gudanar da muhimman tattaunawa a Oman a ƙarƙashin mako mai zuwa ta hanyar masu shiga tsakani. Amma har yanzu fargabar tashin hankali tana nan. A watan da ya gabata, Iran ta nuna babban sansanin makaman yaƙin ta da ke ƙarƙashin ƙasa, wanda ke cike da makamai masu linzami. A cikin wani faifan bidiyo da kafar yaɗa labaran gwamnati ta Iran ta watsa, an gano babban kwamandan sojin ƙasar Janar Muhammad Hussein Bagheri yana duba wannan ɗakin kariya. Bidiyon ya nuna tarin makaman Iran, ciki har da wasu daga cikin makamai masu linzami na zamani da ake da su kamar su Kheibar Shekan, Sejjil da Fiva, waɗanda ke iya kai hare-hare daga nesa. Wannan saƙon yana da ma'ana sosai ga Amurka da abokan hulɗarta. A wani martani na Amurka, ita ma Amurka ta tura bama-baman B-2 zuwa sansaninta da ke Diego Garcia, wata mashigar jiragen sama da za a iya amfani da ita don kai hare-hare a yammacin Asiya. Sakataren tsaron Amurka ya bayyana cewa wannan lamari yana hannun Iran wajen fassara wannan mataki da nufin gargaɗi. A ranar Laraba, Trump ya kuma ba da shawarar cewa Isra'ila na iya jagorantar kai farmaki kan Iran idan bata daina shirinta na nukiliya ba. Amma Iran ta dage kan matsayinta. Iran ta ki amincewa da gargaɗin Trump na ɗaukar matakin soji, tana mai cewa ba za ta taɓa tsorata da barazana ba. Yanzu tana shirin gina ƙarin tashoshin jiragai marasa matuƙi a duk faɗin ƙasar, duk da cewa ba a bayyana wuraren da za a kafa su ba. Baya ga ci gaba da samun damar amfani da jiragai marasa matuƙi, ciki har da tsarin lura da kai hare-hare, Iran ta kuma bayar da rahoton cewa ta fitar da irin waɗannan jiragai zuwa ƙasashe kamar Rasha. Kuma zuwa yanzu duka mun san labari game da jiragai marasa matuƙi mai suna Shahid na ƙasar Iran da sojojin Rasha ke amfani da su a yaƙin Ukraine. A watan Fabrairu, Iran ta bayyana jiragen ruwanta na farko da ke ɗauke da jiragai marasa matuƙi, wanda ya nuna babban ci gaba a ƙarfin sojin ruwanta. A cewar rahotanni, Iran ta ce tana da niyyar ci gaba da kasancewa cikin shirin soji na dindindin bisa umarnin babban jagoran addini na ƙasar, wato Ayatollah Ali Khamenei, musamman ta fuskar yawan barazanar harin da Amurka ke yi. A tuna cewa fa ƙoƙarin warware rikici kan shirin nukiliyar Iran, wanda Tehran ke cewa tana ƙera shi ne kawai don amfanin farar hula, ya ɗauki fiye da shekaru 20 ba tare da samun mafita ba. Ko a shekarar 2015 ma Trump ne ya rushe yarjejeniyar da Iran ta ƙulla da manyan ƙasashen duniya guda shida, wato Amurka, Rasha, China, Faransa, Birtaniya da kuma Jamus. Tattaunawa kan batun tun daga lokacin ta tsaya cak. Sai dai amma a yanzu, bisa ƙaruwar tashin hankali a yammacin Asiya da kuma gargaɗin shugaban Amurka na ɗaukar matakin soji kan Iran, ya sake jawo da damuwa sosai a faɗin yankin.
Kada ku manta ku yi mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗu a wata sabuwar bidiyon.